Wani ɗan Siriya nake karanta jiya yana cewa an yi wa matan da aka yi wa fyaɗe a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa fyaɗe. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona.
Lokacin da Amerika ta shiga Iraki, Iran ta yi amfani da 'yan shi'a Iraki, aka samar da Alhashdu Sha'abi, waɗanda su ma suka tashi suka kashe Ahlus Sunna fiye da yadda baka zato.
Tabbas in ka ji Bawahabi yana cewa an kashe Ahlus Sunna, an kashe Ahlus Sunna, an kashe Ahlus Sunna, ba kowa yake nufi da Ahlus Sunna ba a magana ta gaskiya, sai yan uwansu irin yan Boko Haram, irin ISIS, irin yan Daesh, irin su yan Alƙa'ida, waɗanda suka yi kashe-kashe da barna da cin zarafi, suka sha jinin bayan Allah irin ƙasashen Iraki da Siriya. Amma in ba haka ba, me yasa suke yawan fitowa su faɗi wannan magana? Kowa ya san cewa su wane ne 'yan ta'adda a wannan yankin, su waye suke kashe mutane, su waye suke fyaɗe da abubuwan da yake faɗa suke faɗa da sunan wai an kashe Ahlus Sunna. Babu wani Ahlus Sunna da 'yan Shi'a suka kashe. Duk waɗannan rundunonin da ake magana, Alhashid Sha'abi, Hizbullahi, rundunoni ne da aka assasa su, rundunoni ne na tsari waɗanda aka assasa su domin ba da kariya daga irin waɗannan mutane 'yan ta'adda da suka zo suka ringa ƙoƙarin mamaye ƙasashen Iraki da Siriya, suna cin zarafin mutane, suna kakkashe su. Tabbas 'yan Shi'a sun kashe irin waɗannan mutane, 'yan Boko Haram, 'yan ISIS, 'yan Alƙa'ida. Amma in ba haka ba, su za mu ya kamata mu tambaye su, su ya kamata mu tuhuma da 'yan ta'adda, mu ce wai su wane ne suka ringa kashe mutane bayan Allah a ƙasar Iraki lokacin da suka ringa kai hare-hare a garin Najaf da birnin Karbala shekaru 200 da suka wuce, lokacin sarkin Abdulaziz bin Muhammad. Cewa nake daular Al Saud ba a kafa ta ba sai da aka sha jinin bayan Allah, aka kashe bayan Allah, aka yi barna iri-iri a garin Makka da Madina da Najd. Kowa ya san, duk wanda ya karanta tarihi ya san su wane ne suka yi wannan ayyukan, su wane ne suka yi ɓarna a ƙasar Iraki, suka aikata ayyuka aiki na irin na ta'addanci a ƙasar Siriya da ƙasar Iraki a shekarar 2006. Su wane ne suka aikata wannan aikin ɓarna na ta'addanci a garin Askariyaini ko a Ataba Askariyaini a garin Samara a jihar Salahuddin ta ƙasar Iraki? Su wane ne suka aikata ta'addancin Spiker a ƙasar Iraki a shekara ta 2014, suka yanka matasa 'yan Shi'a guda 1700 yankan rago? Su wane ne suka aikata wannan aiki in ba mutanen ku ba? Su wane ne suke zuwa su tada bom, su ta aiki na barna da aiki na ta'addanci a waɗannan ƙasashen? Kowa ya san su wane ne. Tabbas 'yan Shi'a sun asasa waɗannan rundunoni ne domin yaƙar zalunci, domin dakushe irin waɗannan la'anannun mutanen da suke zuwa suna kashe mutane a ƙasashen Iraki da Siriya. Duk wanda ya bibiyi labaran waɗannan rundunonin zai samu haka, aka san waɗannan abin da mutanen suke faɗa. Amma 'yan Shi'a babu wani kubutacce bari'i wanda bai je da bai gani ba da 'yan Shi'a suka je suka kashe. Wannan ƙarya ne. Ba a san 'yan Shi'a da tashin hankali ba, ba a san 'yan Shi'a da kisan kai ba. Waɗannan aka sani da wannan ayyuka na ta'addanci da rashin imani da zalunci su ne 'yan uwanku 'yan Boko Haram, 'yan uwanku 'yan ISIS, 'yan uwanku 'yan Alƙa'ida da makamantansu. Mutane dai suna bibiya, suna yin adalci domin suna da hankalin yin adalci.